Hi guys, so assalamu alaikum. So insha Allah a wannan bidiyon like zan muku wani bayani ne wanda yana da matuƙar amfani. So insha Allah wannan bidiyon zan muku bayani ne akan step by step yadda zaka fara samun kuɗi da web 3.0 a 2024. So wannan bidiyon like maybe zaka iya bada 10 minutes ko 20 minutes ka kalli wannan bidiyon. Na tabbatar maka idan ka kalli wannan bidiyon like zai amfane ka. A wannan bidiyon zan nuna maka the best way da za ka yi focusing a kansu idan kana so ka fara making money da web 3.0. So kamar yadda kuka sani, web 3.0 yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan industry wanda ake making millions of dollar ko kuma billions of dollar da wannan industry. So insha Allah wannan bidiyon zan muku bayani step by step, kuma in Allah ya yarda like kowa da kowa zai understanding. So amma kuma ta idan kana so ka fara making money online, like kalan different ways da ake making money online, maybe trading, investing, affiliate marketing, dropshipping da kuma wasu different ways haka da zaka iya samun kuɗi like ba tare da kayan investing ba. So ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun like a wannan channel din. Alright, so kamar yadda kuke gani, bara na yi moving wannan kyamaran zuwa nan wajen, like yadda dukan ku za ku dinga ganin abin da nake nuna muku. So da farko, kamar yadda kuka sani, like idan baka san me web 3.0 ba, a wannan channel din akwai bidiyon da na muku wanda a wannan bidiyon na muku full bayani akan menene web 3.0. So zaka iya zuwa ka je bidiyon da suke kasan wannan channel din. So insha Allah idan ka kalla zaka understanding me web 1, web 2 and then me web 3. So amma insha Allah wannan bidiyon ma zan dan fara muku bayani like akan me web 3.0 kafin na fara muku bayani akan different ways da zaka iya making money da web 3.0. So da farko dai, kamar yadda kuke gani, idan muka duba like daga nan za mu ga, kafin ma mu fara magana akan like menene web 1 din ko web 2 din ko kuma web 3 din, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata ku sani, wanda kusan wannan abubuwan su ne suke control din wannan duniyan gabaki ɗaya. So abu na farko dai, akwai abin da muke ce mai like abu wanda yake under maybe a ce centralized system. Ma'ana idan aka ce maka abu wanda yake under centralized system, abu ne wanda maybe ko wani authority ko kuma wani kamfani ko kuma government su ne suke control din wannan abun. Kun gane ba? Like su ne suke control din wannan abun. Kai individual mutum baka da daman da zaka iya moving wani abu da kake so a cikin wannan abu. Like maybe iya gwamnati ne ko kuma wani kamfani ne ko kuma wani group of people ne, su ne kawai suke da daman da za su yi control din wannan abun, domin su ne suke create wannan abun. Kun gane ba? So shine na farko. And then na biyu kuma akwai abin da muke ce mai decentralized system. So abubuwan da suke under decentralized system, shi kuma ana nufin abu ne wanda like ko da a ce wani ne ya create wannan abun, so bai da daman da zai yi control din wannan abun. Ka gane ba? Like kai da kake individual, kai da kake amfani da wannan abun, kai ne kake da daman da za ka yi control din wannan abun. So wannan su ne abubuwa guda biyu da ya kamata ku sani. Na farko akwai abin da yake under centralized system, and then na biyu akwai abin da yake under decentralized system. So wannan su ne main abubuwa da ya kamata ka fara sani. So kafin nan kuma yanzu bara dan fara muku like explanation akan menene web din. So kamar yadda kuka sani, da farko dai like a duniya kafin maybe a fara internet, so like kalan babu internet ga baki ɗaya. So maybe kalan mutanen da suke business a time din, kun gane ba, mutanen da suke kasuwanci a time din, so suna so su samu hanyar da za su dinga promoting like business nasu. So maybe a lokacin mutane suna amfani da maybe a ce mujalla ko jarida ko kuma gidan rediyo, wanda anan ne mutum zai iya bada advert din business nashi, har maybe mutanen garin da yake son business din, kila mutum ya sama kuɗi haka, like a san kasuwancin mutum. So mutanen da suke wannan time din a lokacin sai suka fara tunani, me yasa ba za su fara amfani da maybe internet ba, like su creating wani abu na internet wanda za su iya promoting maybe business nasu a time din. To wannan shine time din da aka fara samun abin da ake ce mai web 1, wanda wannan web 1 din kamar yadda kuke gani daga nan, like kamar yadda kuke gani daga nan za ku ga shi nan web 1. Wannan web 1 din like shine farkon internet a duniya. Wannan web 1 din shine farkon internet a duniya, wanda a lokacin like web 1 ya fara ne maybe mu ce daga 1990. Daga 1990 shine time da aka fara web 1, wanda wannan web 1 din a lokacin an fara create maybe kalan wasu platform. Let's say kamar da kuke example da kadan, let's say mu ɗauka Wikipedia. So akwai different platform da aka yi su a time din, wanda wannan platform din da aka yi su a time din, like kai da kake normal user, abin da zaka iya yi a cikin su kawai zaka iya reading ne kawai, like zaka iya karanta abu ne, amma kai ba zaka iya rubuta komai ba, like sai dai maybe a posting ka karanta. So mutanen da suke business a wannan time din like sun yi amfani da wannan dama a lokacin wani sun yi promoting business nasu. Like akwai different platform da aka yi su a time din, like kowa da kowa zai iya posting. So amma kai da kake normal user, wanda kai wannan platform din ba naka ba ne, so kai maybe sai dai ga front end din, su kuma su ne suke daman da za su yi control din back end din. Ka gane ba? So wannan shine farkon internet a duniya, wanda maybe a lokacin mutanen lokacin sun samu ci gaba sosai domin saboda shine farkon internet. So ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana tafiya a wannan web din, sai kuma aka zo A 2004 zuwa 2005 sai muka shiga wani sabon tsari na intanet a duniya, kamar yadda kuke daga nan, wanda shine muke ce mai web 2.0. Web 2.0. So wannan web 2.0 din like abu ne wanda ya tura ci gaba sosai a duniya, ya to ma duniya da ci gaba sosai, wanda a wannan web 2 nan like an yi creating different platform wanda yanzu duka muna amfani da su, kamar yadda kuke ganin su da kalan, sai mu ɗauka kalan su Facebook ne, su Instagram ne, su Twitter ne, su TikTok ne. Duk kalan wasu platform da muke amfani da su yanzu, platform ne wanda complete nasu suna under abin da muke ce mai web 2. So a wannan web 2 din shi kuma ci gaban da aka samu a cikin shi, zaka iya reading and then zaka iya writing. Kun gane ba? Kamar yadda na gaya muku, a web 1 shi a cikin kawai reading kawai zaka iya yi, like kawai zaka iya karanta abu ne. So amma kuma da aka zo a web 2 sai aka samu ci gaban da zaka iya reading, zaka iya writing. For example, yanzu zaka iya shiga Facebook kai chatting da kai da abokin kai, tura maka message, kai ma ka tura mai. Ka gane ba? Zaka iya shiga, maybe ka shiga Instagram ku chatting. Like akwai different platform wanda yanzu duka zaka iya shiga ka je kai chatting da kai da abokinka. So wannan web 2 nan ya tura ci gaba sosai a duniya, wanda akwai different abubuwa da suka to under wannan tsarin na wannan web 2 nan. So wannan web 2 din, kamar da na gaya muku, ya tura ci gaba a duniya. So amma kuma wannan web 2 din like yana da problem guda ɗaya. Yana da problem guda ɗaya. Problem din wannan web 2 nan shine shi yana under wannan tsarin na farko na gaya muku ne, ma'ana centralized system. Ma'ana tsari ne wanda mutanen da suke creating wannan platform din like su ne suke control din bayananka da duk wani abu da kake amfani da shi na wannan platform, like suna control din. Kai baka da daman da zaka iya wani abu da kake so. Baka da daman da zaka iya wani abu da kake so. Maybe idan suka ga dama kai posting zaka iya gogewa, za su iya gogewa, ko kuma masu baka posting wani abu wanda ba kai mane kai. So a taƙaice dai dukkan wa'annan platform da muke amfani da su yanzu, maybe kalan su Facebook ne, su Instagram ne, su Twitter ne, suna da wani abu ne wanda suna da wani server. Like me ake nufi da server? Idan aka ce baka server, ana nufin kamar wani waje ne da yake tattara bayanai. So duka wa'annan kamfanonin suna da wani abu wanda ake ce mai server, wanda wannan server centralized server ne. Like server ne wanda duk wani information namu, maybe email naka ne, full name naka ne, phone number ka, address ɗinka ne, like maybe ma bidiyon ka da duk wani bayanan ka suna da shi. So kuma abin da suke amfani da wannan bayanan naka, wani zai ce maybe ba damuwa idan suna amfani da wannan bayanan nawa. Problem din shine suna using da bayananka wajen su dinga siyar ma wasu kamfanoni na advert, suna samun kuɗi da kai, wanda kai kuma baka samun ko sisi, amma kuma su suna samun kuɗi da kai. So wannan web 2 din ya tura ci gaba sosai a duniya. So amma under web 2 akwai problem sosai, akwai problem sosai, akwai problem sosai. So kamar yadda na gaya muku, web 2 yana under wannan tsarin da ake ce mai centralized system. So wanda kuma kamar yadda kuke daga nan ana nan shine muka fara shiga wani tsari wanda muke ce mai web 3.0, wanda wannan web 3.0 wannan an fara shi ne maybe daga 2008 zuwa 2009. Daga 2008 zuwa 2009. Shi wannan web 3.0 wannan shi tsari ne wanda complete din shi an gina shi ne akan wani tsari da ake ce mai decentralized system. Kamar yadda na gaya muku, idan aka ce maka abu yana under decentralized system, abu ne wanda babu wani wanda ya isa ya control din wannan abun. Ko da a ce wani dan adam ne ya control din wannan abun, like kai ne kai control din abun, I mean kai ne kai creating wannan abun, so baka da daman da zaka control din wannan abun. So shine, so abubuwan da suke under web 3 nan suna amfani da wani technology da ake ce mai like blockchain, wanda wannan blockchain din shi kanshi bayani yana da bayanai, like akwai bayanai sosai akan blockchain, wanda akwai abubuwa da dama da aka yi amfani da shi wajen building blockchain. Like an yi amfani da wani technology ake ce mai cryptography, and then an yi amfani da wani abu da ake ce mai ledger, wanda yanzu duk wasu bankuna da kuma central bank suna da wannan abin da ake ce mai ledger. Like ledger, abin da ake nufi da ledger, let's say ana nufi maybe ka ɗauka kamar wani littafi ne haka wanda a ciki zaka dinga rubuta bayanai, ko kuma ka ɗauka wani kwamfuta ne wanda maybe ana cewa a ledger is a kind of database where confirm transaction and records. Like ledger wani waje ne da yake recording maybe one transaction da ya wani bayanai haka. So wannan blockchain din yana amfani da wani ledger, wanda wannan ledger kuma yana rarraba bayanai. Shi dai kanshi wannan blockchain din wani bayani ne mai tsayi akan shi. So abin kawai nake nufi a nan shine abubuwan da suke under web 3 babu wani wanda yake control nasu. Kuma yawancin abubuwan nan da suke under web 3 abubuwa ne wanda zaka dinga amfani da su kana samun kuɗi. Like zaka dinga amfani da su kana samun kuɗi. So wannan shine abin da ya kamata ku sani akan web 3 a taƙaice, wanda maybe yanzu ina ce zan muku bayani akan web 3, zamu iya ɗaukar maybe awa ɗaya ma muna bayani akai. So akwai abubuwa da dama, akwai abubuwa da dama da suke under wannan web 3 ɗin. So wannan shine abin da ya kamata ku sani, wanda akwai dan wani short video, ina ganin 8 minutes ne, idan kuka duba wannan channel ɗin, na muku bayani akan web 1, na muku bayani akan web 2, and then na muku bayani akan web 3. So maybe za ku iya dubawa ku je ku kalla. So mu yanzu muna magana ne akan web 3, akan web 3.0. So wannan web 3.0 din, kamar yadda kuka sani, shine next generation of internet, wanda ana tunani maybe zuwa nan for future, nan gaba, komai da komai na duniya zai kuma under web 3 ne.
Abubuwa da dama za su koma under blockchain, tun da kan abun da suka shafi maybe hospital ne, abubuwan da suka shafi voting ne, let's say zaɓe ne, abubuwan da suka shafi maybe finance ne, school ne, abubuwa da dama a duniya ana tunanin za su koma under web 3. So wannan in Allah ya yarda, maybe idan kuna son ƙara ko full bayani kuma kan web 3, so maybe za ku iya mun dropping comment. Insha Allah zan ware wani video maybe awa ɗaya na muku full explanation akan me web 3. So amma yanzu muna magana ne akan different ways da zaka iya samun kuɗi da web 3.0. So kamar yadda na gaya muku, na san maybe yanzu in short haka kun ɗan yi understanding web 1, web 2 and then web 3. So yanzu kuma insha Allah zan muku bayani akan like different ways da ake making money da web 3.0. Like idan muka ci za mu magana akan hanyoyin da ake samun kuɗi da web 3.0, akwai hanyoyi kala-kala. So amma an ɗauka the best way ne, like hanyoyin da kuka fi sanin su, sannan kuma hanyoyin da za su fi maka sauƙi, ka gane ba? Like akwai hanyoyi kala-kala, kusan ko da yaushe ana ƙara updating web 3 ne, kusan ko da yaushe ana ƙara samun hanyoyin samun kuɗi da web 3.0. So amma yanzu zan ɗauka maybe hanya ɗaya zuwa biyu wanda zan nuna muku su, and kuma zan muku bayani akan me yasa zaka bi wannan hanyar domin ka fara samun kuɗi da web 3, wanda in Allah ya yarda kuma idan kai focus akan wannan hanyoyin a wannan shekarar da muka shiga, yanzu muna January, yau muna 15 ko 2024, in Allah ya yarda maybe before end of this year nan insha Allah zaka san ina ka dosa, wanda in Allah da idan kai focus akan su insha Allah zaka fara making money da su. So amma abin kawai da kake buƙata shine like ka tsaya ka samu ilimi sosai akai. Like dole sai ka tsaya ka nema ilimi, ka tsaya ka fahimta abubuwa sosai akan wayannan abubuwan. So ba wai abu ne wanda maybe wani zai dinga maka, like kai ne za ka yi abinka da kanka. So shine. So yanzu Allah da bara dan muku bayani akan su, bara nuna muku su kamar yadda kuke gani gashi, ways to make money with web 3.0. Like zan muku bayani akan iya wa'annan hanyoyin guda biyu ne kawai. Na farko shine akwai crypto, wanda kun fi sanin shi da cryptocurrency. Like crypto abu ne wanda kusan zan ce shine to da wannan web 3 ɗin nan. Ta sanadiyan crypto ne aka san me web 3. Like kusan an fara crypto ne a 2008 zuwa 2009, shine time da aka yi launching crypto. So akwai wani ko kuma wasu wanda ana ce musu Satoshi Nakamoto, like group of people ne ko kuma mutum ɗaya ne, ba wanda ya sani har yanzu. Su ne suka fara creating wani abu da ake ce mai Bitcoin. Like shi kanshi akwai bayani mai yawa kan shi. So an yi creating Bitcoin a 2008 and then an yi launching nashi a 2009, wanda sun tura white paper nasu. Akwai white paper na Bitcoin, idan ka je ka duba a wannan white paper ne aka samu full bayani akan me web 3, like me blockchain, me Bitcoin din ma, me cryptocurrency din ma, da abubuwa da dama. So maybe za ka iya zuwa ka je ka duba. So Bitcoin ɗin nan shine to da cryptocurrency kamar yadda kuke gani. So a iya cryptocurrency akwai hanyoyi kala-kala da ake making money. Iya cryptocurrency ka ɗauka, iya cryptocurrency akwai hanyoyi kala-kala. So amma zan ɗauka muku wa'innan su ne the best way da kowa da kowa ya san su, kuma the best way wanda idan kai focus akan su, in Allah da za ka yi making money, musamman a wannan time da muka shiga. So na farko dai shine trading. Like trading shine ka dinga yin trading cryptocurrency. Kamar yadda kuka sani, cryptocurrency market tana ɗaya daga cikin the best market a duniya, wanda akwai high volatility a wannan market din. Wannan market wanda tana moving sosai, like time by time, kun gani, tana da sauri market din, zaka iya samun kuɗi sosai da ita a ciki, and then kuma zaka iya losing kuɗin ka idan baka iya ba. So ya kamata ka je ka samu ilimi akan cryptocurrency trading. Main abubuwan da ya kamata ka iya shine ka san wani kalan strategy ne zaka selecting. Like kamar yadda kuka sani, akwai different strategy da ake using da shi wajen trading. Let's say akwai price action, akwai SMC ko kuma ICT. Like akwai different strategy, zaka selecting strategy guda ɗaya wanda shine zaka yi amfani da shi. Kowane strategy yana aiki, and then ka focus akan shi, ka je ka koya. Like ka je ka koya, maybe ka je ka koyi technical analysis, fundamental, sentiment analysis, risk management. Like duka ka je ka focusing, ka je ka samu ka iya wa'annan abubuwan. So idan ka iya su, zaka fara trading, zaka fara using the maybe trading platform, let's say Binance or Bybit ko kuma KuCoin, zaka fara trading crypto. Wanda for now ma ina tunanin akwai prop firm da aka fara samu na crypto. Maybe abin da ake nufi, like wannan funding account ne wanda ko da a ce baka da kuɗi, idan ka iya trading zaka iya zuwa ka je kansa, zaka dinga trading, zaka dinga ɗaukar wani percentage, ka gani, su ma suna ɗaukar wani percentage wanda ba wai da kuɗin ka ba. So kawai abin da ake buƙata yanzu a trading kawai shine ka iya. Like na farko kamar yadda kuke gani shine trading. So amma dole kana buƙatan ka je ka samu knowledge sosai akan trading, musamman trading na cryptocurrency. And then na biyu kuma shine investing. So investing ya ɗaya daga cikin the best way da ake making millions of dollar ko kuma billions of dollar da cryptocurrency. Like investing ɗin shi kanshi akwai abubuwan da ya kamata ka je ka koya. Like akwai abubuwan da ya kamata ka je ka koya before ka fara investing na cryptocurrency. So amma investing na cryptocurrency waje ne wanda zaka iya investing $1 maybe ta koma $1000 ko kuma $10,000, ko kuma ka investing $100 ta koma $1000 ko $10,000 ko $100,000 ko $1 million. So investing na cryptocurrency ya ɗaya daga cikin the best way da ya kamata yanzu ka dinga investing. Like akwai waje kala-kala da ake investing. Ana investing a stock market, Ana investing like a crypto market ɗin da kuma wasu different abubuwa da ake investing a duniya. So amma for now ya kamata ka focus akan investing na crypto, saboda investing na crypto shine sabon abu, har yanzu like bai kai shekara 20 ba a duniya. So ya kamata ka focusing, ka tsaya ka samu ilimi sosai akan investing na cryptocurrency. So time ne wanda ana tunani maybe zuwa ɗan shekaru kalilan, ko da a ce $100 kan investing yanzu a crypto, so maybe zuwa time ɗin za ka iya zama millionaire. So cryptocurrency investing shi kanshi akwai strategy da ya kamata ka je ka koya, akwai strategy da ya kamata ka je ka sani, like ka je ka koya da ake fundamental analysis akan coin before ka je ka siya, kun gane? So akwai abubuwa da dama da ya kamata ka je ka koya under investing. So wannan su ne main abubuwa guda biyu wanda ake under crypto. Na farko shine trading, and then na biyu shine investing. So bayan wannan abubuwan zaka iya duba, maybe akwai abubuwa kala kala, maybe zaka iya ɗauka, maybe akwai mining crypto, akwai staking crypto, akwai abubuwa kala kala, zaka iya zama liquidity provider da dai abubuwa da dama. So wannan shine abu na farko da ya kamata ku sani, hanya da zaka iya samun kuɗi da web 3.0 shine crypto, wanda a crypto ɗin akwai trading and then akwai investing. Na biyu kuma, kamar yadda kuke gani, shine zamu ce NFT, wanda ana ce mai non fungible token. Ma'ana non fungible token abu ne wanda ba za ka iya canza shi da wani abu ba. So wannan NFT din shi ma a cikin shi na farko ana trading na NFT. So za ka iya trading na NFT, maybe ka sai NFT yau, zuwa gobe, jibi ko sati ɗaya ka siyar, ko wata ya baka profit. So ana trading NFT kuma ana samun kuɗi da shi sosai. And then na biyu kuma shine akwai mai ana investing akan NFT. So akwai NFT kala-kala wanda an investing akan su a 2022, daga 2020 zuwa 2021, sorry. So an yi investing a kansu, sun ba da kuɗi sosai. So investing akan NFT shi ma ana yi kuma ana making money da shi. So wannan su ne the best way da yanzu ya kamata ka focus a kansu idan kana so ka fara samun kuɗi da web 3.0. Na farko shine trading cryptocurrency and investing cryptocurrency. Na biyu shine trading NFT and investing NFT. So wannan shine abubuwan da ya kamata ku sani yanzu akan wannan hanyar da za ku fara samun kuɗi da web 3.0. Alright, so yanzu kuma insha Allah zan muku bayani akan dalilin da ya sa na muku wannan bidiyon, like na muku bidiyo akan different ways da za ku fara samun kuɗi da web 3.0, kuma a cikin na muku selecting cryptocurrency and then na muku selecting NFT. So insha Allah yanzu dan muku bayani like in brief, kuma zan shiga zan nuna muku wasu dalilai. So already na san wasu daga cikin ku sun riga sun sani. So rana ƙara moving camera na zuwa nan. So kamar yadda kuke gani, so cryptocurrency market, ko kuma ce muku Bitcoin, yana ɗaya daga cikin abin da yake control ɗin duka wa'annan abubuwan guda biyu da na gaya muku, maybe complete cryptocurrency ne ko kuma complete NFTs ne. So maybe yanzu idan aka ce maka idan Bitcoin ya tashi, so ana expecting duk wasu cryptocurrency za su tashi, sannan kuma ana expecting duk wasu NFTs su ma za su tashi, za a yi making money da su. Wanda maybe a lokacin idan kana trading ne ko kuma investing akan crypto za ka yi making money, ko kuma kana trading ne ko investing akan NFT za ka yi making money. So kamar yadda kuke gani, akwai abin da Bitcoin yake yi, akwai abin da Bitcoin yake every 4 years, wanda wannan circulating na Bitcoin ne. Like yana ɗaya daga cikin abin da ake ba ma miners, like dan wani abu da ake ba ma miners na mining Bitcoin, ma'ana su ne suke validating transaction akan blockchain na Bitcoin. So wanda wannan bayani ne mai yawa, ba wai sai na muku shi ba yanzu. So wannan Bitcoin yana circulating duk bayan shekara 4, wanda shine abin da ake ce mai Bitcoin halving. So wannan Bitcoin halving ɗin nan, kamar yadda kuke gani, duk bayan shekara 4 ne ake yin shi, kuma a duk lokacin da aka yi shi ana expecting cryptocurrency market da kuma NFT market, kasuwan za ta tashi. Like mutane da dama, wasu daga cikin ku ko kuma mutanen duniya ma, sun fara cryptocurrency ne like da kuma NFT din ma in general kusan a 2020, wanda a 2020 like an shiga lockdown. An shiga lockdown, a lokacin mutane dama sun yi research, sun fahimci me crypto, sun fahimci me blockchain, sun fahimci me NFT, sun fahimci me web 3.0. So a lokacin mutane sun fara. So after mutane sun fara kuma sai Allah ya taimaka, a next year din, a 2021 kenan, sai Bitcoin ya wannan halving din. So da Bitcoin wannan halving din, a lokacin Bitcoin ya tashi ya kai almost 26,000 plus. Like mutane da dama sun yi making money da cryptocurrency, mutane da dama sun yi making money da NFT. So wannan abin da ya faru ne, so yanzu wannan shekara huɗun ta ƙara zagayowa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da ake cewa Bitcoin halving, wanda yau sauran kwana 117 da wasu awanni ya rage a wannan Bitcoin halving ɗin nan. So amma ba wai maybe yanda mutane suke tunani, maybe duka an yi wannan Bitcoin halving ɗin nan maybe market ɗin za ta tashi mai. No, ana da expecting ne maybe a wannan 2024 ɗin nan. So amma maybe kuma ya iya kaiwa ma 2025 ɗin nan.
Kun gane ba? Tunda kamar last halving da Bitcoin yayi, sai da aka yi wannan halving din da 6 months, sai da aka yi wannan halving din da 6 months sannan market din ta tashi, kuma market din ta fara tashi aka yi making money. So maybe wannan ma zai iya faruwa, maybe da 6 months din ko kuma ma yafi ko kuma ma ba zai kai ba. So amma kar ku dinga wai expecting maybe a lokacin da aka yi wannan halving din lokacin ne market din za ta tashi. So kamar dai da kuke yin daga nan, yanzu kusan wata 3 ne ko wata 4 ne ya rage Bitcoin wannan halving din, wanda ana expecting in Allah yadda akwai abubuwa da dama, abubuwa masu kyau da za su faru akan crypto market da kuma NFT market. So wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya sa na muku wannan bidiyon, domin a yanzu maybe zan iya cewa kana da wata 1 ko wata 2 ko wata 3, idan baka da ilimi akan crypto, so ya kamata ka dan tsaya ka sami ilimi sosai, ka tsaya ka sami ilimi akan trading da kuma investing, har da NFT din shi ma duka. So wannan shine time din da ya kamata ka tsaya ka je ka sami ilimi sosai, wanda na tabbatar idan ka tsaya ka sami ilimi, so abin zai amfani ka sosai sosai. So in dai ba tare da wannan bidiyon like yayi tsayi ba, kamar yadda kuke gani daga nan, like na san bidiyon maybe yayi tsayi sosai. So yanzu dan fara muku bayani like akan crypto market. So kamar yadda kuke gani, so crypto market for now tana ɗaya daga cikin babban market wanda idan muka duba a duniya, wannan shine market cap ɗinta. So me ake nufi da market cap? Abin da ake nufi da market cap like shine kuɗi da investors suka sa a cryptocurrency market. So kamar yadda kuke nema, akwai market cap almost $1.6 trillion, $1.6 trillion, wanda ina tunani a 2021 wannan market cap ɗin ya kai almost $2 trillion zuwa ma haka. So amma kamar yadda kuke da yake mutane da dama kasuwar ta faɗi kuma an samu bearish market, so shi sa market cap ɗin ya ragu, wanda ina tunani a ɗan wannan watan ne ma zuwa last 2 months ko kuma one month shine market ɗin to ta tashi haka, ko ga market cap ɗin ya koma kasuwa, amma daga baki ɗaya ma bai wuce 1 trillion ba. So wannan shine market cap. So abin da ake expecting yanzu a crypto market, like for future, maybe zuwa da 5 years ko 10 years, ana expecting crypto market at least wannan market cap ɗin zai iya kaiwa 10 trillion ko kuma 15 trillion ko kuma ma 20 trillion. So ka sani a time ɗin da wannan market cap ɗin zai kai, idan ka samu maybe for now maybe ka investing let's say $100 akan wani crypto mai kyau wanda yake da future, so maybe zuwa time ɗin, kila zuwa time ɗin ka kuɗin kama maybe ya koma thousand of dollars ko millions of dollars. Domin idan aka ce maka cryptocurrency market ta kai 10 trillion ko kuma 20 trillions, so gaskiya zuwa lokacin like ba ƙaramin kuɗi za a samu ba. So wannan shine abin da ya kamata ku sani, wanda for now muna da cryptocurrency up to 20,000 plus, 20,000 plus, mana cryptocurrency masu kyau da marasa kyau sama da 20,000, sama da 20,000. So amma a wannan 20,000 din ba wai dukansu mane suke da kyau, domin idan ka duba masu kyau ma a ciki za ga like maybe ba su kai ko 10,000 ba. Sauran kawai like an yi su ne saboda rug pull, saboda a scam din mutane da sauransu, domin a crypto ana scam sosai, like ana rasa kuɗi sosai. Shi sa nake gaya muku tsaya ku samu ilimi. So wannan shine market cap din, wanda idan muka duba da kanan kamar yadda kuke ni, za ku ga wannan shine the best cryptocurrency kuma shine number one cryptocurrency da aka fara yi a duniya, wanda shine Bitcoin. Wanda Bitcoin maybe ana expecting idan aka yi wannan halving din, maybe the Bitcoin guda ɗaya zai iya kaiwa 100,000 ko kuma 200,000. So Allah kaɗai ya sani. So kamar yadda kuke gani, yanzu yana 43 ne, yana 43. Ana expecting zai wuce all time high nashi, wanda wannan all time high din nashi shine 69,000 plus, so dala 69,000 kenan da wani abu. So shine, so idan muka duba for now, wannan shine market cap din shi, almost 848 billion billions billions dollars ko? Yes. So idan muka duba, wannan shine trading volume nashi a yau, wanda wannan trading volume din like za ga ba ƙaramin kuɗi mane, wanda a iya 24 hours ne kawai, iya 24 hours akwai trading volume up to 24 billion dollars. So da ga wannan ba wai ƙaramin kuɗi mane a kan Bitcoin kawai, like trading na Bitcoin kawai. Wanda wannan shine Bitcoin da yake circulating kamar yadda kuke gani. Idan muka duba a 100%, yanzu an yi mining Bitcoin almost 93%. So idan aka gama mining Bitcoin a duniya, so zai kasance Bitcoin complete duka yana hannun mutane ne, duka yana hannun mutane ne, wanda an yanzu a 21,000, a 21,000 yanzu an yi mining almost 90 something thousand plus. So kun ga kaɗan ne ya rage, kaɗan ne ya rage, ko maybe 8% bai kai ba wanda ya rage. So wannan shine abin da ya kamata sani. Idan muka duba bayan Bitcoin, akwai cryptocurrency da dama, wanda na biyun shi wanda ya fi kowanne kuma a market cap, ma'ana a yawan investor, shine Ethereum. Shi kuma idan muka duba kamar yadda kuke, yana almost 2500 and something, yana da market cap almost 300 and something billion. So za ku ga shi nan. Idan muka duba wannan Ethereum din, shi ma ana expecting maybe ya kai 10K, 10K in Allah ya yarda. So idan muka duba kuma bayan wannan, shi ma akwai trading volume nashi a 24 hours almost $11 billion. Sannan muka duba daga nan, shi wannan like shi circulating nashi, shi kullum ana karawa ne. A cryptocurrency akwai two type of crypto, akwai mintable crypto and then akwai cap.
So mintable ɗin nan shine kamar like Ethereum kenan, wanda anytime za a iya increasing nashi, za a iya ƙara mai yawa. So idan kuma aka ce ma cap shine misali kamar Bitcoin, wanda shi idan aka yi shi a iya wannan yawan da aka yi shi, ba za a iya ƙara ko guda ɗaya kan shi ba. So shine. So kamar yadda kuke gani, muka duba akwai different cryptocurrency, like za mu ga yanzu akwai kalan su BNB, akwai kalan su Solana. Maybe 3 months ago Solana baya wuce maybe abin nan $10, so amma yanzu ya kai almost $100. So ya dan tashi, an yi making profit dai sosai. Idan muka duba za mu ga like muka duba abin nan Solana, like za ku ga mutane dama an yi making profit da Solana. So akwai cryptocurrency da dama anan wanda ya kamata a ce mutane ku samu ku invest a kansu. So idan kuna so kuma bayani, in Allah da zan muku bidiyo akan the best crypto za ku yi investing musamman a wannan time din. So kamar yadda kuke ni for now, za mu ga akwai crypto masu kyau sosai, maybe a ce kalan su Bitcoin ne, Ethereum ne, BNB ne, Solana, XRP, Cardano ne, Doge ne, Tron ne, kun gane, Polkadot ne, Chainlink ne. Ga dai shi nan za ku ga different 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 type of crypto, like akwai kalan su Bitcoin, let's say akwai kalan su Baby Doge, akwai kalan su Shiba Inu, akwai kalan su abin nan Pepe da sauransu dai. So wannan shine best time da ya kamata ka sani ya kamata a ce ka fara investing akan crypto da kuma trading na crypto. So amfanin ka tsaya ka koyi trading na crypto ne a lokacin da market ɗin nan ta fara tashi. So in Allah da a lokacin kai za ka yi making money sosai. So wannan shine dan bayanin da zan muku akan crypto. Like bana so na ja wannan bidiyon yawa. And then na biyu kuma, kamar yadda kuke, zan muku bayani akan NFT, ma'ana na muku bayani shine non fungible token. So idan muka duba NFT yanzu kamar yadda kuke gani, so zan dan baku misali akan wani NFT wanda ake ce mai Bob APY Club. Wannan wani collection in NFT wanda a 2020 duka wannan NFT din, duk wannan NFT din guda ɗaya da kuke gani, like ana minting nashi ne a $200. A $200 aka yi minting wannan NFT din. Like minting shine a lokacin da za a yi launching NFT din, kai za ka dan sa wani kuɗi domin ka sa na wannan fee din da za ka ɗaura shi akan blockchain. So kuma idan ya zo ya tashi, za ka iya sai da abinka. So idan muka duba kamar yadda kuke gani yanzu, idan muka duba duk NFT guda ɗaya nan, duk NFT guda ɗaya nan za ku ga yana almost 25 ETH ne, ana 25 Ethereum. So almost dala 64,000 duk wannan hoton guda ɗaya da kuke gani. So wannan shi ma like digital asset ne, za ku gan shi hoto ne amma yana da kuɗi. Like kuma shi ma NFT shi ma like yana da feature sosai kamar yadda cryptocurrency yake da feature. So wannan abubuwa ne wanda in Allah da dukkan samu time zan ƙara muku bayani akan su. So wannan shine kamar yadda kuke gani, wannan shine sunan wannan collection wanda ake ce mai Bob APY Club. So za ku ga duka wannan NFT din wanda a lokacin da market nan ta tashi sosai, duk NFT guda ɗaya a nan sai da ya kai almost ina ganin 50 Ethereum, wanda duk guda ɗaya sai da ya kai almost $100,000, wanda $100,000 yanzu idan kai converting into naira ana magana wajen miliyan 100 da wani abu ne. So shine. So wannan shine NFT din wanda kuma a lokacin a 2020 NFT ɗin duka duk guda ɗaya an yi minting nashi ne like akan $200 kamar yadda na gaya muku. So za ka iya zuwa maybe ka je ka research ka duba ka gani. So wannan shine wanda yanzu za ku ga like gashi nan ga floor price nasu nan shine 25, shine like floor price, shine like kankantan kuɗin kenan. Akwai kuma best offer kamar yadda kuke gani shine 23 Ethereum kamar yadda kuke gani. Za ku gashi nan owner, gashi nan unique ne. So za ku ga gashi nan total volume nasu almost 1.1.7 1.4 abin nan Ethereum. So idan ka je ka duba kaga active nashi, za ga mutanen da suke da wannan NFT din yanzu, ka duba activity nasu, za ga gashi nan, za ga wani ya buy ne, wani ya sell ne, wani ya listing ne. Gashi nan za ku ta gani, wannan shine activity. Idan ka zo ka duba sales ɗin nan, wannan sales ɗin nan duka mutanen da suke siyarwa ne a yanzu. Ga wani ya sayar da NFT nashi $60,000 3 hour ago. Kuka duba da kan duka za ku ga hours din. So wannan shine kamar yadda kuke NFT yana ɗaya daga cikin abin da ake making money da shi. So kamar yadda na gaya muku, dalilin da yasa na muku wannan bidiyon shine saboda wannan Bitcoin halving ɗin nan. So the more an samu wannan Bitcoin halving ɗin nan, cryptocurrency market za ta tashi, NFT market za ta tashi. So akwai bayanai sosai da ya kamata na muku. So amma like bana so na ja wannan bidiyon. So aka ma wannan bidiyon ina tunanin ya kai almost 30 minutes. So amma bana so na ƙara jan bidiyon ya wuce haka. So amma insha Allah in kuna so na ƙara muku wannan bayanai sosai, so maybe za ku iya mun dropping like comment a comment section insha Allah. Alright, so wannan shine inda zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kana so ka fara making money online, kamar yadda na gaya muku akan different ways da ake making money online, so ka danna mun subscribe sannan ka danna mun like a wannan bidiyon. Sai ma da next video. Peace.